Ka kai masa nake burin ka kai nan ni in yi so na nake duk alheri ya mun fiye da ya nawa. To kai wannan matsayin sakamako na shi ya mun a da uwa bi ka matsanta mun kana mun ka cuta ka ki ka kuma matsa abin da nake so ka hana kai ka jin hidimar da ne maka kai ne ka mun ita mun gori a kanta. To mahaifin yana ganin sai Annabi alaihi ya kama Abubakar wanda ya girgiza da anta wa li abika, kai din da dukiyar ka na mahaifinka. Sai shi ku tashi ku tafi. To haka Annabi alaihi hankalin mu a wannan taimake mu. Idan mahaifan su da sauran rana a yayya gare su tana kyautata a gana na tsoraka dangin su za a duk abokan bayan su dole wannan zumuntar wajen ba su za mu to dole ɗaya ya ɗau wannan kuma zai gaba da ya musu har zuwa da shi ma tasu za ta ce wannan shi ata waya murbi aurat zala mai tsira da mansa yana umarni da ta al'aura sitarta ana nufin lokacin wani yayi abun kunya wala zai ba shi sa'a gari Allah ya kaddara balla ya ga wannan ɗansa ya bakinsa ya shi ga kowa ba shi ake neman musulmi su yi, amma musulmi ya dinga fallasa yana faɗa har gidan rediyo yana faɗa bai kyauta ba a yin musulunci. Daga cikin abubuwa alaihi dinga nuna cewa musulmi dan uwanka yana da amfani ka ya shi hasibi mri'in min an yi haƙahul muslima mutum lalata ita ce ƙarshen cewa mutum ya kanta dan uwansa ya ce kullum muslimi alal muslimun damu waluhu wa irduhu. Musulmi akan nan musulmi haramun ne zubar da jinin sa ne ya ci musu duka haramun ne ya ci masa abin da musulunci ya aje saboda musulmi amfani a gurin ko da ba zai ko ibaka ba yana da matuƙar amfani. Idan ya sallama ya assalamu alaikum kace alaikum assalamu hasana 10 a sanadin wannan sallama maka kai masa maka 10 ba ka ce wa rahmatu za a ƙara maka 10 wa barakatu a ƙara maka a sanadin sallah ka samu latin in shi ma ne ya ce assalamu alaikum wa barakatu shi ma sannan sallamar da rainawa ɗaya daga cikin abu da Annabi alaihi salam safatin a zaman sa to in ka kiyaye waɗin za ka shiga na ba wahala. Ce ayyuhan nas ce abshir salama ku yaɗa sallama alaikum a tsakanin sannan yi da'ama ciyar da abinci shi biyu sai ce arhama zumunci shine na uku sai ce wa billaili wan nas ku yi da sallah da lokacin da mutane suke ta dukula ta bi salamin za ku janna ba wahala. To kuma wannan wanda za ku kai sallama kuna ta tahiyyatu jannati gaisuwa janna kana yanda zai share maka gumin goshi ka sannan a baka 30 shi a batin wanda a sa za ka samu wannan to babu dalilin za ka mutuncin su ko ka fallasa. Sannan idan ka sallah kai ɗaya daraja da ita da dama ka ya tsaya kabbara ibi ka da sallar ka ta zama 27 nan ne za ka ga fallasa shi. Sannan in ka gan shi ka kiska ka Allah sai ya janna. Allah sai ce la taqira ma'rufi shay'an aw an talqa akhaka dalik sannan ka ɗau abinci ka ba shi nan ya baka aljanna abinci sannan ya kiyaye a ya dinga su da abinci yana ɗaya da cikin abu guda huɗu wanda ga aljanna ba wahala. Sannan ka ga cikin wani hali na da taimaka masa ya fita sai aka yi maka alsha ka cika da imani sannan gobe ba za ka ga bakin ciki ba. Annabi alaihi salam ce ma an mu'minin kurbata min kurabid dunya sallahu anhu kurbata bi yawmil qiyamah. Ashe wanda yake da wannan a gurin ka ya fi gauna masa asiri. Sannan shi dai wannan musulmin idan wanda ya same shi ka ji a kanka taimako Allah domin ya ce wallahu lil abdi ma la fi auna akhi. Sannan shi wannan musulmi cewa kar a tona an da mu cewa za ka mutu irinsa su 40 maka sallah da suka roki Allah ya maka maka a cikin gaban a ɗauke su cikin komai ko a wulaƙanta a ci mutuncin su a musu asiri. Sannan kan kuma shine in mutu kai ka je za a baka da kamar dutsen Uhudu ko kuma yi masa wanka. Duk wanda ya wa gawa in dai budire a ransa zai fi wani abu da ya gani ba yana gama kan gawan nan da kamar ranar mahaifiyarsa shi.
Ke da wannan matsayin kada shi zai ta dinka wannan. To ya irin tunanin ke wa dan uwa musulmi. To haka shine musulunci shin faɗa. Sannan idan kashe Allah ka musulmi gafara, maza da mata, masu rai da mu gidan gaskiya, hadisi ne an hassana hadisi, Allah zai rubuta bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Wannan addu'a da kai nan da suke duniya da wani zahu da musulmi suna da suke barzahu ko kai biliyan nawa, wani mutum da ya sai Allah rubuta maka mashansa. Ashe musulmi ya fi zama ba shi da kima a gurin dan uwansa musulmi. Yasa annabi ya ce shine lalacewar mutum ya wulaka wanda ta hanyar sai waɗannan. Ga musulmi su ne shaidar idan mutum suka ce wani mutumin kirki shi Allah ya karɓa. To wanda suke da wannan ba za su yi wani abu Allah sa su ba. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah yana da Ubangiji baya son musu lahira ya tashi kuma a samu da sauran laifi. In ki riƙe kyakkyawan za a wanke mutum, yin istighfari za a wanke zunubi, bala suke samu ko da tsinkin takalmi a kankare masa zunubi. To za a yi taiwa mutum hawa har in ya zuwa akwai zunubi sai ɗanɗana masa mutuwa. Idan wani bai wanke shi ba lokacin da aka ajiye shi aka yi masa sallah sai ta wanke idan har akwai ragowa. To a lokacin ka sa shi a kabari nan ma da kir da munkar ka zo a iya wanke idan akwai ragowa. To addu'o'in da musu suke yau da gobe da su je za su wuce ta maka ko ne je makabartan ma sai iya addu'a kafin a tashi kiyama, sai an waye gari mutum ba zai je kiyama da rago zunubi ba. Sannan a wajen sirrul aura sanabu alaihi ce man musliman satahu Allahu fid dunya wa akhirah, wani duk musulmi ya suturta shi duniya da lahira. To me mutum ke ne kuma a duniya, ko a duniya Allah ya suturta ka, kai din mai al'aurar baka isa ka yaye ta balle wani. In dai ya suturta ka, kai mai al'aurar baka isa ka warware ka yaye ta ba, baka isa ba. In ka ga ta bai suturta ka din. To wannan shine abin da Annabi alaihi ya faɗa mana kan ƴan uwa musulmi. To da ka ɗabi'un da tura suka mana muka ɗauka, muka shara, muka yafa, da an ga wani kuskure ga ɗan uwa sai a tafi a dinga yaɗawa, ba ɗabi'ar musulunci ba ce. Duk wanda yake son Allah ya suturta shi a duniya, ya rufa masa asiri a duniya, rufa masa asiri a lahira, to ya suturta ɗan uwansa musulmi. Shi yasa sina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa da zai fito da asuba ya tafi masallaci sai ya ga wani da wata a bakin hanya suna zina, ya ce to idan akwai tufaniya sai ya ɗauko ya kare ya maze ya wuce, ba zai ga kowa ba. Wannan shine abin da musulunci ya ɗora mu akai. Sina Umar radiyallahu anhu yana khalifa, a wajen irin wayannan abubuwan ya taɓa zuwa wani gida ya samu wata larura, ya ga wani abu wanda ba mai daɗi ba. Da ya ga wani abu ba mai daɗi ba a gurin, bayan kwana an samu ɗan wani lokaci sai kuma ya ga wani yaro an yadda shi a gurin. Sai ya ce da Allah, wace ce za ta ɗauki yaron ta dinga shayar da shi mu kula da ita? Sai wata ce gani. Shikenan sai ya ce da ita, za mu baki aiki, amma abu guda ɗaya muke so ki mana. In kina sha da shi kafin ki yaye shi, duk matar da ta zo ta karɓi yaron nan ta masa rawa, kika ga ta nuna masa tausayi, to ki ka tabbatar kin gane ta kuma ki zo ki gaya mana. Shikenan ta karɓi yaro, ana haka sai kuwa ranan sai wata ta zo, yarinyar mace ta zo ta karɓi yaro, ta yi ma wasa, ta yi wasa, ta sambance shi ta bayar. Ya ta lura da ita sai ta gaya masa, ya taho ɗauko dirra. Yana zuwa sami gida ce, wannan baiwa Allah take gidan nan ita nake so zan gani. Ashe mahaifinta ne, sai tana ciki. To ya san amirin mu ne ce kina so su kaɗai su gana, tana yi mata tambayoyi. Suna gana sai ce da ita, da wani dalili kika haifi da kika yar? Ta jikin da ya gana ta ce, ai kaji kaji kaji, ina zaune ne a gidan nan, sai wata mace ta zo za ta yi tafiya, sai ta ce da Allah ga wata baiwarta mu ajiye, a ajiye mata ita a gidan nan kafin ta je ta dawo. Ashe ba baiwa ba ce, namiji ne garkace ki. Ya ce ana kwana a tashi ran nan da ban ankara ba. Ya ce sai ta ji shi a jikinta kuma ya mummurɗe ta ya sadu da ita, ta sanadinta ta samu wannan cikin. To shine ta ɗau ɗan Da ta haifa ta yar. Shi kenan sai na Umar ya ce to ki tubar wa Allah, za mu taimake ki, ki aure, ba wani zai ƙara jin magana. Sai fito ya ce da mahaifin, Allah ya yaka albarka, Allah ya saka ta alfirdausi ala ita ba. Mahaifin ma bai san me aka yi ba. Ko ne ita ce tarbiyyar musulmi. Wa yazummu tatabba auratin nas. Sannan annabi alaihi yana zargin bibiyar al'auran mutane. Kullum mutum ya zama baya neman alherin jama'a, sai dai ya dinga duba ina wane ya kuskure ya nuna, ina wane ya kuskure ya nuna. Mai yin haka ɗabi'a, wato ya samu ɗabi'a ta munafukai. Munafiki baya neman kyakkyawan abu. Duk abin da ba shi da kyau shi munafiki ke tonawa, mai kyau kuma ya rufe shi. Ita ce irin ɗabi'ar da ƙuda yake da ita. Idan kai wanka ba ruwan ƙuda da kai, in ka fesa turare ba ruwan ƙuda da kai, amma idan akwai ƙurji jikin mutum ko miki ya fashe mugunya na zuba, sai bai dinga bin mutum. Idan mutum bai sani bai taka najasa, to ƙuda ne zai fara gaya masa. To ba a san al'ummar musulmi mu zama haka. Kullum annabi alaihi salatu wassalamu duk abin da ake yi shi janibin alheri yake kallo. Akwai ran da ya je wata unguwa, ya je wani gida, sai mutane suka kewaye ana gaya masa, wane nan da ka zo gidansa ba mutumin arziki ba ne, ba shi da abokai sai wanda ake zargi da munafunci. Annabi alaihi salam ya kallon wannan sai ce, ba ku san yana ƙauna Allah, yana ƙauna Allah da manzon Allah ba? Sai nuna musu wannan. To wannan shine abin da annabi sai nuna mana cewa ba abin diddigin mutane da al'aura. Allah ya Qur'ani ya ce la tajassasu, kar ku dinga tajassusi, hatta tahassus. At-tajassus an hana, shine bin al'auran mutane. Tahassus shine ka bi diddigin mutum ka gane larurar take damun sa ma ka taimake shi, an hana ka wannan. Shine tahassus, ka bi diddigin sa ka dinga tambayoyi ka ji me yake damun sa, ba a so. Kawai ka zo mai hankalin da in ka ga alamar yana da larura kai masa kawai, amma ka dinga tambayar sa me yake damun ka ko kaza ko kaza, ba a so. Shi yasa musulmi a farko in wani abu ya faru suka ga alamun larura, to sai su yi wa mutum. Abdullahi ibn al-Muqaffa kullum ya taso, babban marubuci ne na Bani al-Abbas. In ya taso da la'asar daga ofis, akwai wani guri da sukan zauna da mutane. Ranar sai ji an ce an daga gidan za a sayar. Da aka ce an daga gidan za a sayar, sai ce gidan nawa ne aka yi taya aka yi ciniki, sai ce ya siya. Da ya siya sai ya ce kuma ya bar wa mai gidan kuɗin gidan, kuma ya bar masa gidan. Sai ya ba shi kuɗin gidan kuma ce ya bar masa gidan. Ya aka yi kai haka? Sai ce yana zama a ƙarƙashin inuwar gidansa, ya zama maƙocina, ni kuma na da yanda zan. Amma idan na tabbatar tun da ya saka gidan nan a kasuwa, kuɗin gidan zai iya warware masa matsalarsa. In na tsaya na tambaye shi me yake damun ka, ya gaya min, na bar masa gidansa na kuma ba shi kuɗin, na cutatar da shi. In san ma me yake damunsa. Amma tun da san kuɗin gidan zai iya warware shi, sa na sai gidan kuma na bar masa gidansa. Wannan ita ce tarbiyyar musulunci, ba a san bin al'auran mutane a san me suke ciki. Wa yaqulu, daga cikin koyarwa annabi alaihi salamu dai akwai da yake cewa